Allah maɗaukaki ya saukar da Alkur'ani a watan Ramadana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mala'ika Jibrilu yana sauka yana mudarasan Alkur'ani da shi a duk watan Ramadan, suna sauke Alkur'ani. To wannan ya nuna kenan damuwa da kuma ƙarfafa karatu da ake na Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Sai aka ce idan ka duba ga azumin Ramadana na tarbiyyantar da ruhi, sannan ga Qur'ani na tarbiyyantar da ruhi, wannan manyan ibadu suka haɗu a lokaci guda za su sa mutum ya samu tsarkakuwa da kuma ɗaukaka da kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Watan Ramadana, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar aya musamman a kanta, a faɗinsa subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya wato ita ce ta farko da take fara magana akan wajibcin azumin Ramadana akan al'umma. Sannan kuma Allah maɗaukaki ya ce la'allakum tattaqun a ƙarshen ayar. Wannan malamai suka faɗaɗa bayani akan wannan ayar, wato tana nuni azumtan watan Ramadana na tarbiyyantar da mutum ta hanyoyi daban-daban, tarbiyyantar da kai a zatinka, tarbiyyantar da kai a mu'amalarka da sulukinka, tarbiyyantar da kai a ruhinka. Domin azumi wato shine mutum ya yi haƙuri daga abin da Allah Maɗaukaki ya hana, bal abin da ma da halal ne ɗin aka ce ka yi haƙuri daga gare shi. To sai ka kame daga barin ci da sha da duk wata buƙata da rai ke yi, sai ka haƙura da wa'annan abubuwa don neman yardan Allah. Kuma wannan zai tarbiyyantar da kai ka nisanci ababai da aka hana a cikin wato watan da kuma wajen watan Ramadana. Sannan kuma azumin Ramadana yana tarbiyyantar da mutum wato wajen jin shi daidai ne da kowa. Ba za ka ji cewa kafi wani ko wasu ba, domin duk matsayin da kake da shi, inda watan Ramadana ne kai musulmi kana lafiya, za a tadda kai kana wannan azumin. To wanda yake talaka shi ma yana yi. Kenan dukkanmu al'umma ce abu ɗaya. Bai kamata mutum ya ji a ransa cewa shi ya fi wani ba, sai dai Allah shi ne ya san wa ya fi wani, kuma wannan ɗin ta tsoron Allah ne. Sannan idan muka duba wato tilawar Alkur'ani, Allah maɗaukaki ya saukar da Alkur'ani a watan Ramadana. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mala'ika Jibrilu yana sauka yana mudarasan Alkur'ani da shi a duk watan Ramadan, suna sauke Alkur'ani. To wannan ya nuna kenan damuwa da kuma ƙarfafa karatu da ake na Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Sai aka ce idan ka duba ga azumin Ramadana na tarbiyyantar da ruhi, sannan ga Qur'ani na tarbiyyantar da ruhi, wannan manyan ibadu suka haɗu a lokaci guda za su sa mutum ya samu tsarkakuwa da kuma ɗaukaka da kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan muka duba da sauran ayyuka da aka karantar da mu, sallar tarawihi da ake yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna falalansa da cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ga mutum yayi azumi, ya zo ya buɗe baki, yayi addu'a, ya tashi yayi sallar tarawihi, cikin yininsa yayi karatun Alkur'ani, yana da azumi. Kaga da kuma ayyukan alkhairi da mutum zai yi na yin sadaka, kyautatawa da sauransu, da kuma inda yana da wani zafin zuciya da menene, yanzu ya tattara wa'annan abubuwa ya koma da su wato zuwa ga Allah. Kuma ga buɗewan ƙofar aljanna da mutum zai je a jikinsa, kullewan ƙofofin wuta da mutum zai je a jikinsa. Shine malamai ke cewa idan watan Ramadana ya shigo, wato wani yanayi ne da ba wai canjin a mutane na ƙasa ba, hatta a sama ana samun canji. Ga mala'iku suna ta nema bayan Allah gafara, ga shaidanu an ɗaure masu tsaurin kansu, ba sa iya cimma abin da suke yi a wajen Ramadana. Kenan wannan wani dama ne da Allah ya ba mu, da kuma yawan 'yantarwa da Allah zai yi wa bayinsa a duk dare cikin dare na Ramadana, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka suna nuna mana wato Ramadan lokaci ne na tarbiyya, lokaci ne na wato renon zuciya zuwa tafarkin wato bin Allah. Shi yasa ake cewa Ramadan makaranta ce.
Idan ana so mutum ya samu najahi, to lalle fa yayi ƙoƙari yayi karatu, sannan ya ci jarrabawa. To Ramadana yana shigowa, farkon abin da ake neman mu da shi, mu tuba daga zunubai, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah, mu zubar da zunubai, domin idan zunubai suka yi yawa, mutum ba zai samu damar yin ibada kamar yadda Allah yake so ba. Kamar yadda ake cewa duk wanda aka wato zunubin sa yayi yawa, sai kaga an hana masa samun tsayuwar dare, wato munajatin Allah cikin dare. Saboda haka wajibi ne musulmai mu ji a ran mu cewa watan Ramadan wani yanayi ne, wani lokaci ne da Allah ya zaɓa ya fifita wannan lokacin a dukkan lokuta, kuma musamman al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu fifiko akan sauran al'ummu da keɓe wannan azumin Ramadana. Sauran al'ummu an wajabta musu azumi, amma cewa ku yi watan Ramadana ga irin ɗimbin ladan da ya tattaru a ciki, wannan ba a samu ba sai a cikin wannan al'umma ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk wanda zai yi azumi saboda imani da kuma gaskata sakai yadda Allah ya faɗa, in yayi nemi haka, to za a gafarta masa zunubansa da suka gabata. Saboda haka akwai buƙatar wato mu sadaukar, mu ba da lokacinmu, wato mutum kar ya raina daga kuma aikin alkhairi, domin baka san ta ina Allah zai yarda da kai ba. Wani da tilawarsa za a yarda da shi, wani da sadakansa za a yarda da shi, wani da ciyar da miskinai da yake yi ake wato Allah zai yarda da shi, wani da sadar da zumunci, wani da tana da ruwan alwala a masallaci, a nan Allah zai yarda da shi, wani ya kawo fiya watansa masallaci buɗe baki, da wannan Allah zai yarda da shi, wani ya shirya kunu ko sai a kawo masallaci da buɗe baki, wani kuma a kai na sahur, wani kuma Allah zai yarda da shi wajen miƙawa wani makocinsa ko ta makociyarsa, wani fakiri, wani miskini, da wannan Allah zai yarda da shi. Saboda haka hanyoyin aikin alkhairi suna da yawa. Idan mutum baya so mutane su sani ma, akwai hanyoyi da yawa da zaka yi. Kana iya kai fakecin a wannan take away abin roban nan, ka shirya abin buɗe baki ko ka shirya abin sahur, ka zuba a cikin mota, kana tafiya kana miƙa wa mutane a hanya, ba wanda ya sani sai Allah. Wannan ma yana da kyawu. Mu yawaita hanyoyi na alkhairi domin Allah ya ba mu yaddansa da rahmarsa. Wannan suna daga cikin ababai da za su taimaka wa mutum wato wajen samun tsarkakuwar zuciyarsa da tarbiyyar ransa da wato wajen neman yardan Allah. Kuma kullum ana son mutum ya dinga kaskantar da kai duk lokacin addu'a, kuma mutum ya dage da addu'a. Shi yasa Allah maɗaukaki a cikin ayoyin Bakara da yake magana akan azumi sai ya shigar da ayar addu'a, ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an, zuwa ƙarshen aya. Wannan ya nuna wato lokaci ne na addu'a, kuma hadisi ya nuna addu'ar mai azumi Allah yana ansawa yayin da yake buɗe bakin, idan yayi addu'a Allah zai ansa. Saboda haka mu dage da addu'a ga kawunan mu akan Allah ya gyara mu, ya kara mana imani, ya kare mu daga fitincinu. Mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa abokanan mu da ƴan uwan mu da iyaye da kanne da malamai, duk mu yi musu addu'a. Waɗanda suka riga mu Allah ya gafarta musu, muna raye Allah ya sa mu cika da imani, mu samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce gaya wa cikin wannan ibada da Allah ya shar'anta mana. Ba wai kai azumi ka wuce ka ce na yi azumi ba. Magabata idan suka yi azumi, kamar da ruwaya ta zo, idan suka yi azumi suka Ramadana ya wuce, to suna dinga addu'a Allah ya karɓi wannan ibada har tsawon wata 6. Sannan kuma in aka yi wata 6 sai su dinga addu'a kuma Allah ya riskar da su wani Ramadana din lafiya. Saboda haka wannan mausim ne mai tarin albarkatu, wadda a ciki akwai daren Lailatul Qadri da Allah madaukake ce khairu min alfi shahr, dare ne guda wanda yafi daren watanni 1000. Saboda haka mu yi wato ƙoƙari mu ribanci wannan lokaci. Muna fatan Allah ya datar da mu ga dukkan alkhairin da ke ciki, mu ribanci wannan lokaci da ayyuka na alkhairi, kurakuran mu kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya kankare zunuban mu. Wannan shine abin da zan faɗa akan wannan. Sannan kuma waɗanda suke masu ayyuka na sabon Allah, wannan dama ce da za su iya barin zunubai. Wanda yake shan taba, Ramadan tun daga sahur zuwa buɗe baki baka shan taba. Wanda yake wasu abubuwa ne wanda ba su dace ba, a Ramadan ka bari, to kamar yadda ka bari a Ramadan, to wajen Ramadan ma Allah da ka bauta masa a Ramadan shine Allah da kake bauta masa wajen Ramadan. Wato Ramadan yana zama dalili na gyaruwar mutane da yawa. Shi yasa aka yi yawanta karatun Alkur'ani, tafsiri, darussa daga wannan masallaci zuwa wannan masallaci. Sai ga mutumin da da baya zuwa sallah, amma dalilin Ramadan ya zo ya fara sallah, kuma sai ya zarce bayan Ramadan. Kaga Ramadan ya zama masa alkhairi. Wani baya ciyarwa, da ya zo Ramadan ya zo sai kaga ya kama ciyarwa. Wani baya karatu, Ramadan ya zo ya ji daɗin karatu, sai kaga ya zarce. Saboda haka kuma muna jan hankalin malamai masu karantarwa a yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin mutane, wajen tarbiyyantar da su, wajen nuna musu abin da ya dace A aikata abin da bai dace ba a bari. Ba mu da lokacin da za mu tsaya muna mai da martani ko zage-zage ko faɗace-faɗace tsakanin al'umma da fuskar da sunan addini. Ka tsaya kana wasu maganganu ba su dace ba. Kai Alkur'ani ne a gaban ka, kana cewa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma ka zo kana sa wani mutum kana ko zagin shi ko kana masa yabo da kirari. Kaga akwai abun takaici a ciki. Wannan aiki muna fata ya zamanto aiki ne da za mu yi shi saboda Allah. Niyya idan ta inganta, aiki ya yi kyau. Niyya idan ta ɓaci, aiki ya ɓaci. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu ga mun inganta niyyar mu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Muna fatan Allah ya inganta niyyar mu, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malaman mu. Nake ganin zan takaita a nan. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.